Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu labarai tare da rahotanni kan al'amura da suke kaiwa suke komowa, musamman ma daga ƙasar Moscow. Ministocin harkokin waje na ƙasashen AES dai na ziyarar ƙasar Rashan kamar yadda muka sani tun a jiya, wanda a yanzu haka dai ministocin ƙasashen Malin, Jamhuriyar Nijar tare da Burkina Faso na ziyara a birnin Moscow na ƙasar Rasha domin ƙulla alaƙar diflomasiya da fadar Kremlin ɗin. Ƙasashen dai na ta faɗi tashi domin ƙulla alaƙa da sababbin ƙawaye tun bayan raba gari da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka. To a yanzu haka dai an cimma matsaya a cikin wannan gagarumin taro da aka gudanar na ministocin tare da wasu daga cikin jami'an gwamnatin na ƙasar Rashan, wanda a yanzu haka dai rahotanni da ɗumi su da suke iske mu, ƙasar Rashan ta amince domin tallafawa ƙasashen AES ɗin, musamman ma ta fuskar tsaro da haɓaka tattalin arziki da ma dai wasu al'amura na ci gaban ƙasa tare da ƙulla kyakkyawar alaƙa ta diflomasiya. Wannan shine dai ganawa ta farko ta keke da keke tsakanin ƙasashen uku tare da ministan ƙasar Rashan kamar yadda kuke gani. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurarar cikakkuwar rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Rasha da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi ganawar keke da keke karo na farko, inda batun yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel shine ke kan gaba a cikin tattaunawar da sabuwar abokiyar hulɗarsu ta Rasha. Ministocin harkokin wajen ƙasashen uku da ke cikin ƙungiyar ta AES sun wakilci ƙasashen nasu a wajen taron da ya haɗa su da takwaransu na Rasha Sergei Lavrov tare da waɗansu jami'an gwamnatin ƙasar a birnin Moscow. Bangarorin biyu dai sun cimma matsayar gina kyakkyawar alaƙa ta kuta da kuta mai ƙarfi a tsakaninsu domin yaƙi da ta'addanci, inda suka sha alwashin ƙara matsakaimi wajen yaƙi da matsalolin tsaro da ta'addanci a cikin yankin ƙasashen uku. Tuni kuma waɗansu 'yan fafutukar farar hula a jamhuriyar ta Nijar irin su Mustapha Adam Obama ke yabawa da wannan mataki na ƙasashen nasu.
A matsayinmu na 'yan fafutuka, wannan sabuwar alaƙa ko kuma sabuwar ƙarfafa alaƙa, lalle wannan muna goyon baya 100%. Kuma wannan tunani mai kyau wanda dama ma shugabannin nan guda uku ba su ba mu mamaki ba, shi General Abdurrahman Tchiani da Assimi Goita da Ibrahim na Burkina Faso, wa'innan mun san hankalinsu da kuzarinsu da san kasashensu, dama ma yana iya ba su damar tunanin irin wannan na su yi taro da ƙasar Rasha, yadda duniya za ta gani, yadda mahasada ko kuma masu ikirarin kawo ma wa'innan ƙasashen cikas su gani a zahirance wa'innan ƙasashen hankalinsu guda, tunaninsu guda, ƙarhinsu guda, abin da ya zamanto aka musu ko barazana bisa kan kowane fanni, a shirye suke su kare kansu da ƙarhin Allah, a shirye suke su mai da raddi daidai gwargwadon abin da zaluncin da ake nema a musu.
Tun bayan da ƙasashen uku suka raba gari da ƙasashen yamma, suka karkata hankalinsu wajen ƙasar Rasha da suke ganin za ta fidda musu kitse daga wuta. Yayin ganawar da ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso, Rasha ta jaddada goyon bayanta wajen tabbatar da fara aikin rundunar haɗin gwiwar tsaro ta ƙasashen na AES, wacce za ta yi aiki domin tsare faɗin ƙasashen ƙungiyar. To amma sai dai waɗansu 'yan fafutukar a Nijar irin su Sula Umaru, shugaban ƙungiyar FCR, na ganin ba a rabu da bukar ba ne an haifi habu.
Ƙasashenmu sun dogara ga wata ƙasa hawa wadda ke ce ma Rasha, wanda muna ganin cewa da kamar wato in ba yi aniya ba za a koma gidan jiya. Hausa sun ce an sai da kare an sai biri. Suna ƙoƙarin su zan 'yan renon Rasha, wanda yake kenan kamar wato kwalliya bata biya kuɗin sabulun da wace an hita ƙarƙashin Faransa an koma ƙarƙashin Rasha. Muna ganin cewa da hulɗa da Rasha ba shine matsala ba da ma wasu ƙasashe daban, amma ƙoƙarin zaman wato 'yan reno wato wannan ƙasa Rasha shi ke iya wato kai mu ga illa, ko kuma wato ita Rasha ɗin girmama ta ko tsaya ga dogara gare ta ita ɗai kurum ɗin Shi ke sa hawa yau ita ɗin ma zuwa gaba ta mulke mu. Don haka muna ganin cewa da ya kamata ne wato a ci gaba da hulɗa da kowa da kowa, kowa a bar shi matsayin shi, kuma ƙasashe su yi ƙoƙari su samu wannan 'yanci nasu.
Ga masharanta irin su Mamman Baliya Yakubu Awashe, matakin da waɗannan ƙasashe suka ɗauka abu ne mai kyau, duba da cewa dukkan ƙasashen uku masu rauni ne a fannoni daban-daban na ci gaban duniya.
Mataki ne mai kyau. Dama dai ƙasashen Afirka kamar irin ƙasashen AES ba za su iya tsayuwa da ƙafafuwansu ba, duk da suna ikirarin cewa yanzu lokaci ne na su yi tsaye da ƙafafuwansu kamar yadda suka daɗe suna ikirari. Waɗannan ƙasashe na AES suna buƙatar haɗin gwiwa tilas da wata ƙasa da ta ci gaba kamar Rasha. Duk da yake wasu na ganin cewa ba a rabu da bukar ba ne an haifi Habu, to ai ya zama dole ƙasashen AES su ƙulla alaƙa da wata ƙasa mai ƙarfi a fannoni daban-daban, fannin tattalin arziki, fannin tsaro, fannin diflomasiya da sauran fannoni daban-daban, ko ma wata ƙasa ta daban ko kuma Rasha. Kun ga a wannan haɗuwa ana batun mai da hankali ne musamman akan fannonin tsaro, bayan tsaro kuma ana maganar mai da hankali akan diflomasiya, tattalin arziki, makamashi, ilimi mai zurfi, sufuri da dai sauransu. Amma fa idan an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasashen AES da Rasha, yana da kyau hukumomin ƙasashen AES su tabbatar da cewa an aiwatar da duka abubuwan da aka cimma matsaya, ba wai abu ya tsaya akan takarda ba. Idan har kuma bayan shekaru ba a gani a ƙasa ba, ya zama haɗin gwiwa da ƙasar Rasha bai yi wani amfani ba.
A ƙarshen taron dai, ministocin harkokin wajen ƙasashen na AES sun sha alwashin ci gaba da shirya irin wannan taro a kowace shekara da za a riƙa zagayawa tsakanin ƙasashen uku da abokiyar hulɗar tasu Rasha. Ƙasashen sun kuma yanke shawarar cewa taron na gaba zai gudana ne a ɗaya daga cikin ƙasashen uku na AES. DW Hausa, Yakubu Umar Mai Gizawa.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin takaitattun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka kan ziyarar ministocin ƙasashen harkokin wajen na jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso wanda suka yi a jiya dai a ƙasar Rasha a birnin Moscow, wanda suka tattauna akan al'amura da dama, musamman ma al'amuran da suka shafi ɓangaren tsaro, inda ƙasar Rashan a yanzu haka dai ta amince domin dafa wa jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso domin ci gaba da kawo ƙarshen ta'addanci da kuma kawo ƙarshen karayar tattalin arziki da ma ƙara ƙarfafa hulɗa ta diflomasiya, kamar yadda dai rahotannin suka bayyana, wanda tun ajiya ne dai bayan saukar ministocin ƙasashen guda uku a ƙasar Moscow muka ɗauki alkawarin kawo muku dukkan rahotannin da suke kaiwa suke komowa a cikin wannan taro. To a yanzu haka dai an gabatar da taro, a ƙarshen taron kuma ƙasashen guda huɗu sun amince da za a ci gaba da irin wannan taro a duk bayan shekara-shekara a cikin ƙasashen guda huɗu. Gobe za a iya cewa an gudanar da wannan taro a ƙasar Nijar ɗin ko kuma Burkina Faso ko Mali shekara bayan shekara, kamar yadda dai suka bayyana. Kamar yadda dai wasu suke ta faɗi cewar ba a rabu da Bukar ba an haifi Habu, cewar an rabu da Faransa kuma an kama Rasha. Hakika ƙasar Rasha dai, kamar yadda masana suka bayyana, ba inda take mulkin mallaka tare da mulkin kama karya kamar yadda ƙasar Faransa ke yi. A ƙasar Rasha batu ne na kasuwanci ko batu ne na musaya, ka kawo in kawo, ko kuma mu haɗu a kan turbar da za mu amfana baki ɗaya. Haka ƙasar Rashan take, saɓanin ƙasar Faransa wanda al'amarinsu dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ƙara durƙusar da su ƙasar Faransa, ya ƙara karya su, sannan kuma ya ƙara haɓaka tattalin arzikin waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina. Wannan alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen AES ɗin, Ilahu Jalla mai duka ka dafa mana ka amfanar da mu. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, Tashar al'umma.